نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 24 ga watan Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin wato littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin babul birri was sila. Malam ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mashi yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man dalla ala khairin, duk wanda ya nuni akan alheri, falahu, yana da mithlu ajri fa'ilihi, irin ladan mutumin da ya aikata alherin. Akhrajahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wato hadisi yana nuni akan cewa nuna ma mutum ya aikata alkhairi za a baka lada akan nuna mar da kai kuma ya alherin, kuma za a baka irin ladar da aka bashi, domin kai ne mafari, kai ne sanadi, kai ka gaya mashi, kai ka kwadaitar da shi, kai ka tunzura shi je ya aikata wannan aiki na alheri. Kamar yadda wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, ma'ana wanda ya nuna ma abu mai kyau. A wani hadisi, kana lahu mithlu ajriha ko kana lahu ajruha, ladan wannan sunna din da ka nuna ma mutum ya aikata. Ma'ana sunna ana nufin hanya mai kyau, abu mai kyau in ka nuna ma mutum to zaka samu ladarta kamar kai kuma wanda ya din kana da kamasho kanshi. Wa ajru man amila biha, da kuma ladan wanda yayi aiki da ita, ma'ana ka zo kai abin da ba a san shi ba, ko an manta da shi, ko an yi sanyi da shi, ko kuma an yi sakaci da aikata shi, kai sai ka zo ka dage kana ta yi, baka lura da mutane ba su yi ba, ka riƙe kana ta yi, to kullum kai za a baka lada. To kuma duk lokacin da wani ya ce ka wannan abin alheri da kake shi ma bari ya yi, sakamakon ya ga kana yi ka dage, to za a baka ladan irin aikin da ka aikata saboda ya yi koyi da kai. To haka nan ma annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya nuna ma mutum alkhairi to yana da irin ladan mutumin da ya aikata alherin da ya gwada mashi. Malamai suka ce yin nuni akan alheri yana kasancewa da nuna ma mutum alheri, a ce wani ka aikata abu kaza, a ce wani wannan abin ka aikata shi, wani ka je cikin unguwa kaza suna buƙatar masallaci, suna buƙatar makaranta, wani ya kamata masallacin unguwan nan namu da Allah lokaci bayan lokaci a zan tunatar da mutane, domin akwai matasa samari da 'yan mata a cikin unguwa da yawa ba su sallah, da yawa ba su ɗauki addini da mahimmanci ba, da yawa sun rena uwayensu, da yawa ba su ladabi da kyautatawa ga uwayensu. Akwai matan aure da yawa da suka hinjire ma mazajensu, akwai mazaje da yawa da suke cutar da matansu. Ma'ana dai abubuwa wani ya baka shawara ko ya nuna ma, kuma kai kana da damar ka tashi ka yi magana a gyara, to kaga ka nuna mai alheri kuma yayi, zai samu ladan alherin da ya gaya ma mutane saboda su gyaru, kuma kai ma za ka samu ladan mi ladan nuna wanda ka mashi. Muna ganewa ko? To tana kasancewa da nuna ma mutum alheri din, ko ya sani ko bai sani ba. Sa'annan kuma Wato nuni akan alheri yana iya kasancewa da nuna ma mutum alherin da yake nema, bai san ina za ya samu shi ba, sai ka ce wane zan baka shawara ka je wuri kaza za ka samu alheri. To kuma sai ya je ya samu, to za ka samu lada irin ladan alherin da ya samu shi ma. Muna ganewa ko? Sa'annan kuma wato ana nuna mutum alheri da wa'azi, ana nuna mutum alheri da tunatarwa, ana nuna mutum alheri da ainihi rubuta ilmummuka masu amfani. Shi ma alheri ne. Kamar malami ya zo ya rubuta littafi, ya zo ya maganin wata matsala, ya yi magana a kanta, ya yi bayani dalla-dalla ƙur'ani da hadisi akan wannan matsala ɗin. To shi ma kaga ya nuna mutane mi? Ya nuna mutane alheri, ya nuna musu mahimmancin wani abu, alherin wani abu, fa'idar da za su samu, ya nuna musu, ya tsawatar da su daga aikata sharrin wani abu wanda in sun aikata zai kawo masu bala'i. Saboda rubutun littattafai yana da amfani idan an yi shi a wuraren da za a karantawa. Munan ba mu karatu, ko ba gaskiya ba? In ka rubuta littafi nan ba mai karantawa, kowa dai zai zazzari ya mallaki abin, shikenan daga nan sai ya je ya aje shi. Da ya dan diba ya ga kyawun shi, ya ɗan diba yana haske ɗin nan, to in ya je gida fa ya aje shi ba ya ƙara diba kuma, sai ya yi ƙura. Saboda ba mu da kayan aikin na karatu, shi yasa ba mu iya karatun bayani za mu yi shi. Amma yanzu ƙasashen Larabawa, in ka zo ka buɗe ɗaki kamar masallacin nan ka cika shi da littattafai, wallahi ba ɗora haka an ka zo aka iske littattafan duk sun tsuha saboda ɗaukar su da ake. Wasu sun tsuha, wasu duk sun saki saboda yawan ɗauka. Ka iske kullum da sahi, daga sahi zuwa azahar ka iske matasa sun hidari ciki suna ta karatu. Sai ka kahin shekara in ka tambayi wani matashi sai ce littafi ya karanta kamar littafi 15 ko 20, shi ma wani haka nan, shi ma wani haka nan. Ba yadda za a yi a buɗe abin nan, wato bibliotheque ta karatu ta kowa da kowa, public ce, kowa ya zo yi. Ka zo ka iske littattafan suna nan sabi shekara guda. Haka mu ga munan muna da su, ko ba haka ba? Da ba mu karatun. To Allah ya ba mu ikon karatu. Rashin yawan karatu yana kawo ci baya a cikin rayuwa. Sun ci gaba ne saboda yawan karatu. Duniyar da ne samu ci gaba a cikinta saboda yawan karatu da suke yi. Su a tsarin su kullum kullum kowa wanda dai ya mallaki hankalin shi, to kullum mutum zai iya karanta shafi 100, takarda 100 ta karatu. A karatunsu na zamani, karatunsu na ci gaban duniya, mu kuma karatunmu na addini, Alkur'ani takarda nawa ma kake karantawa? To ba yadda za a yi duniya ta ci gaban ba karatu, ba yadda za a addini ya ci gaban ba karatu. Allah ya taimaka mana. To saboda haka rubutun littattafai ko kuma ilmummuka masu amfani ga al'umma, rubuta su a yada su mutane na karantawa, shi ma yana daga cikin nuna ma mutane alkhairi. Saboda haka dai lafazin alkhairi da manzo Allah ya ce man dala ala khairin, ya shafi nuni akan alkhairin duniya da kuma alherin lahira, addini da kuma rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce mai girma mai daraja, ta hito mana da abubuwa waɗanda ya kamata mu mai da hankali wurin aikata su domin mu samu ci gaba duniya da lahira. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi tsira da aminta Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man ista'adakum billahi, duk wanda ya nemi tsarin ku da Allah, ya gama ku da Allah, ya ce ku kama mashi, ku ba shi kariya daga wani wanda zai cutar da shi, fa'izu, to ku ba shi kariya, ku tsare shi, kar ku bari wanda zai cutar da shi ya cutar da shi. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu, Duk wanda ya roke ku dan Allah, ya ce dan Allah ku bashi, ku bashi in kuna da abin bashi. Wanda ya gama ka da Allah ya ce dan Allah ka bashi abu, to ka bashi. Wa man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya ba ku wani alkhairi to ku baya tukunci, ku sakanta mashi. Fa in lam tajidu, in ba ku samu abin da kuka akhrajahu al-Bayhaqi. Malam Bayhaqi ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi ya zo da lafuzza daban-daban. Ya zo da lafazin wa man istajara billahi fa ajiruhu. Duk wanda ya nemi kariya da Allah ku bashi kariya. Wa man ata ilaykum ma'rufan fa kafi'u. Duk wanda ya baku wani alheri to kuma yi tukuici. Fa in lam tajidu fad'u lahu. Idan ba ku samu tukuicin da za ku maida mashi ba to kuma shi addu'a. Hatta talamu, har sai kun tabbatar da annakum, cewa lalle ku qad kafa'tumuhu, kun baya tukuici. A wata riwaya, fa in ajaztum, idan kuka gajiya an mukafa'atihi, daga baya tukuici ko sakanta mashi, fad'u lahu, kuma shi addu'a hatta talamu, har sai kun tabbatar kun san cewa an qad shakartum, cewa wannan alherin da aka muku kun gode. Me yasa? Fa inna Allah yuhibbu shakirina, domin Allah ta'ala yana son masu godiya. Idan ba daidai ba ne amma alheri kai shiru ka ki godewa. Amma kai da kai alheri ba jira za ka yi baka ce to ya ne aka yi na ma shiru baka ce mana Allah saka. A shine wajibi ya ce ma ya gode, kai kuma kakkai saboda gode shi, kai domin Allah subhanahu wataala, shi kuma ya san cewa an kyautata mashi. A wani hadisi inda Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka bashi kyauta kuma ya samu kyautan to ya sakanta da wannan kyautan. Idan bai samu abin da zai sakanta ba to ya yabi wanda ya mai kyautan. Ya ce ka wani mutumin kirki ne, wani yana da kirki gaskiya, wani bawan Allah ne, akwai tausayi, akwai taimako, kai ka yabe shi, akwai imani gaskiya. An ba irin shi ba wane ne a wannan zamanin zai ɗauki abu kaza ya baka ko ma ya tuna da kai, sai ka yabe shi. Manzo Allah ya ce fa inna man athna faqad shakar, domin duk wanda yayi yabo to ya gode ma Allah subhanahu wataala, kuma ya gode ma wanda ya bashi wannan abu. Wa man katama, wanda aka ba kyauta kuma ya ɓoye shiru, faqad kafar. Manzo Allah ya ce wannan yayi kafirci. Wa man tahalla bi batil, wanda ya ado da ƙarya, huwa kalabisi thawbai zurin, to wannan mutunan kaman mutunan da yasa tufafin ƙarya ne guda biyu, riga da wando na ƙarya. Allah ya kiyaye. Abin da hadisi yake nuna mamu cewa duk wanda ya nemi tsari, ya nemi kariya a wurin musulmi, ya nemi tsari dan Allah ta'ala, ya roke ku dan Allah ku tsare shi akan wani al'amari wanda aka dora mashi sai ya aikata, dole sai ya yi, kuma shi wannan al'amarin ba dole ba ne gare shi, amma ka matsa mai sai ya yi, to lalle za a ba shi kariya, kuma za a yi ƙoƙarin ya rabu da wannan abin da aka neme shi, saboda ba dole ne sai ya aikata wannan abin ba. Haka ma duk wanda ya roƙe ku dan Allah, ya ce dan Allah ku bashi, matuƙar dai kuna da, to kar ku hana shi, ku ɗauki wannan abin ku bashi, domin Allah subhanahu wata'ala yana son haka. Haka ma hadisi yana nuna mamu wato cewa yana da kyau idan aka ma alheri to ka saka. Idan ma alheri mana kai ma karama, ko nan take ko kuma daga baya. Mutumin da ya ma kyauta to kai ma ya kamata ka saka mai da alheri, ka bashi irin kyautar da ya ma, ko kuma ka bashi ma fiye da kyautar da ya maka, ko nan take ko kuma daga baya, ko wani lokaci kai ma in wata sabgar shi ta tashi sai ka rama alherin da ya maka. Ana son haka, domin wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo ƙaunar juna da son juna da kuma ainihin zaman lafiya a cikin al'umma. Idan ma alheri to kai ma ka yi alheri. Kuma hadisi yana nuna mu cewa kowa ma ana iya mai alkhairi, kowa ana iya mai kyauta, ana iya matalaka kyauta, shi taimako ne gare shi. Haka ake iya ma mawadaci kyauta, saboda mi? Saboda kyauta ana iya ba mawadaci ita ko da ya fi ƙarfinta. Kaga dai mawadaci, kai talaka ba kuɗi za ka ba shi ba, amma za ka ba shi wani abu wanda zai riƙewa ya ga lalle ka kula da shi, kuma ka san girman shi, ka san darajar shi. Za ka ba shi wani abu wanda bai kai kawo ba, amma ba kuɗi za ka ba shi ba, saboda ba za ka iya ba shi kuɗi ba. Amma in ka ba shi wannan abin wanda yake buƙata a wannan lokaci, to zai ji daɗi ƙwarai a cikin rayuwar shi. Da haka dai ana son duk wanda aka yi ma alheri to ya sakanta da wannan alherin. Idan mutum bai samu ba, to sai addu'a, ka ce wani Allah ya saka mai da alheri, wani ga ko gaban shi ko bayana. In gaban shi ne, ka ce wala nagode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara ma rayuwa albarka, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya sa suna aljanna, Allah ya kare su daga azaba. Kenan ka masa addu'a mai kyau, Allah ya sa mu zuriya ka albarka, iyalinka Allah ya masa albarka. Ka dai mai addu'a mai kyau, Allah ya kara budi na arziki. Addu'a da ka sani mai kyau kamar shi. Amma in kana da, to kamata yayi in ka samu abin da zaka sakantawa, to ka saka da shi. Addu'a ana yin ta ne idan ba a samu abin da za a sakantawa ba. Allah ya samu dace. To babu ya ƙare, sai babu zuri walwara, baban da yake bayanin wato az-zuhdu, gudu, walwara da kuma tsantsani ko tsantseni. Abin da ake ce ma az-zuhdu shine ƙarancin kwaɗai cikin abu, zamanto abin da ka mazo da din, wato kwaɗayinka da buƙatar shi ba ta da yawa, ma'ana baka ɗauki abin da wani muhimmanci ba, ko ka kyamaci wani abu, shi ake ce ma zuhudu. Amma a wurin malamai, ka san kalma tana da ma'ana gaba ɗaya, kuma tana da ma'ana a wurin malamai ɗin masu zuhudu, domin kowane abu da ka sani akwai masu shi. Yawwa. To a wurin malamai masana zuhudu, masana gudun duniya, suka ce abin da ake ce ma zuhudu shine ƙin duniya da kuma bijire mata da kau da kai daga barinta. Ka ƙi duniya kuma ka kau da kai kamar ba ka ganinta. To wannan shine zuhudu. Wannan yana da wahala ko yana da sauƙi? Ka kyamace duniya ta zanki baka haushi. Ba wai girman duniya ba, abinta, haskenta, kyale-kyalinta, daɗinta, kuɗinta, kayanta, gidajenta, motocinta, kaddarorinta, duk su zanki baka haushi. Kuma ka zanki juya musu baya. Yaya? Wasu malamai suka ce barin hutun duniya saboda ka samu hutun lahira shi ake ce magudun duniya. Ma'ana kai ta ibada gadan gadan ba hutawa, saboda mi akwai ranar hutu, ranar alkiyama. Za ka wahalar da kanka saboda ka huta ranar lahira. Wasu kuma suka ce abin da ake ce ma zuhudu shine zuciyarka ta rabu da duniya kamar yadda hannunka ya rabu da duniya. Ma'ana ya zamanto cikin zuciyarka ba duniya kamar yadda ga hannunka ma. Yanzu nan kowa na da kuɗi gwargwadon kuɗin da ke cikin aljihun shi, amma ina suke? Suna aljihu, ba su ga hannu. Sai in ya buƙata ne ya sa aljihu ya ɗauku. To zuciyarka ma ta zamanto haka, kamar yadda ga hannunka babu komi na duniya ko, to a cikin zuciyarka ma ya zamanto ba komi, shi ake ce ma zuhudu. Da waɗannan abubuwa ne waɗanda suna da wahala. Ko? Wasu kuma suka ce abin da ake ce mazudu shine wato ka ba da abin da ka mallaka. Abin da ka mallaka ka zangi ba da shi, ka zangi ba da ya kyauta. Kada ka riƙe abin da ke ga hannunka, shi ake ce mami. Kullum ka samu ka biya buƙata ka ba da kawai. Wasu kuma suka ce abin da ake ce mazudu shine barin bakin ciki akan abin da aka rasa. Mana wani abu da ka rasa naka ne, ko ya toye, ko aka ɗauke, ko aka ƙwace, to shi kenan ba sai ka yi bakin ciki ba, sai ka yi haƙuri. Da kuma rashin farin ciki da abin da ka samu. In ka samu wani abu na karuwar duniya, to za ka yi ta murna kana tsallo ba, kana ta jin daɗi, yanzu ne ma, yanzu kenan yanzu ka shigo duniya, yanzu ne ma ka fara rayuwar duniya.
Alhali kuma da can tun daga ka kake sallah, kana azumi, kana karatun Qur'ani, baka taba murna da farin ciki ba sai da ka samu abin duniya. To da zaran an ganka kana murna, kana tsallo, ka ci riba. Yau ka ci riba, yau ka samu kuɗi, kana ta murna. Baka taba murna azumi ba, baka taba murnar sallah ba, baka taba murnar ziyarar mara lafiya ba, baka taba murnar duk ibada, baka taba farin ciki da ita ba, amma duniya kana farin ciki da ita. To kai baka gudun duniya, kai masoyin duniya ne. Da wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suka fassara gudun duniya da shi. Sai ka diba ka ga wanda ya sauƙi gare ka, wanda ya sauƙi ka fahimci duniyar da shi, ka yi aiki da shi. An rawaito hadisi, amma akwai maganar malamai akan hukuncin ko ingancin wannan hadisi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato gudun duniya ba shine wato haramta halal ba, abin da yake halal ka ce ba ruwanka da shi, ko kuma ɓata dukiya ka ɓannatar da ita, ka yi watsi da ita, ka yi ta ɓata ta, ka yi albabazaranci, ba shine gudun duniya ba. Abin da ake ce ma gudun duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ya zamanto abin da yake wurin Allah ka fi yarda da shi da abin da ke hannunka. Kullum ga ka da kuɗi, ga ka da komi, amma mi kana ganin ka hi tabbas da waɗanda ba su ga hannunka ɗin akan waɗanda ke ga hannunka. Bana ka fi yarda da Allah akan mi yarda da kanka. Kaga wannan ma yana da mi yawwa. Sa'annan kuma ya zamanto wato ladan musibar da za ka samu idan aka jarrabe ka da ita, ka fi kwaɗayinta akan cewa lalle da ba a jarrabe ka ɗin ba. Misali, Allah ya jarrabe ka da wahala, ka yi haƙuri, ka roƙi Allah ta'ala ya baka ladar, to sai ka yi ta jin daɗin ladar da za ka samu sakamakon wannan musibai fiye da ka zaki cewa inda ma Allah bai jarrabe da wannan jarrabawa ba. Kaga wannan ma shi ma abu ne wanda yake da muhimmanci. To wannan shi ake ce ma az-zuhdu, gudu, ba na guje ma duniya, ba wai ana nufin ba ruwanka da ita ba. Abin da ake ce ma gudun duniya wato shine zamanto ba ka cin haram, ba ka riƙe kayan mutane, kuma ba ka rowa. To shine gudun duniya. Duk wanda ka san kayi ƙarhin ka taimake shi, zaka taimake shi da abin da Allah ya hure maka. To gudun duniya kenan. Ko da ka yi kowa kuɗi duniya, in dai kana da waɗannan sibobi, kuɗin da ka samu ba su hana ka sallah, ba su hana ka azumi, ba su hana ka neman ilimi, ba su hana ka zuwa karatu, ba su hana ka zuwa wurin wa'azi, ba su hana ka sadar da zumunci, neman ilimin addinin ka, duk dai abubuwan da Allah ya saka ba su hana ka ba. Ga ka da ɗumbin dukiya. Wani talaka wanda baya da komi bai kai ka ibada ba, to kai ne mai gudun duniya. Kana ba da dukiyarka masallatai, makarantu, asibitoci, marayu, zawaru, dattijawa, masu bukatu na musamman, duk kana taimakonsu da dukiyar. Kuma aka zo masallaci, da an kira sallah ka riga kowa zuwa masallaci. Ga kyautata ma iyali, ga kyautata ma uwa, duk dai abin da Allah ya ce kai kana yi. To ka ji gudun duniya na gaskiya. Yawwa. Kuma aka zo teburinka, tabul ɗinka na cin abinci, sai ga kaji ga su nan da matsatsu da bankarari da soyayyu, lebu kala-kala ga yanan, kuma kana gudun duniya, ko ba haka ba? Allah ce wala tansa nasibaka minad duniya. Duniya ka kakka yarda ka mance da ita, ka ci daɗin ka, ka kul ma shi ta walbas ma shi ta, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, ka sa kayan da kake so, amma banda rena mutane ko wulaƙanta su, kuma banda banna. To ka ji zuhudu na gaskiya. In kuma ka ƙi cin, ka ƙi shan mai kyau ɗin, kayan kai kai ne kace baka so. Muna ganewa ko? To wannan shi ya zuhudu. Kalma alwara kuma shine ƙaurace ma abubuwan da suke da rikici, wanda ba san tabbashin cewa haramun ne ko halal ba, dan tsoron mutum kai ya fada a cikin haram. Kaga ya sha bamban da zuhudu.
Shi wara'u bai tasowa sai in kayi shakkun abu ko baka san hukuncin shi ba, ya rikice maka. To tsoron kakka fada cikin abin da Allah ya hana, to sai ka haƙura da abin. Ya ke ce ma alwara'u. Wasu kuma suka ce alwara'u ma'anar shi ne ka bar abin da yake sanya ka shakku zuwa ga aikata abin da bai sanya ka shakku. Ma'ana da abin da zai sa ka rikici, kai ta tunanin anya ka yi ko baka yi ba, anya daidai ne ko ba daidai ba, to ka rabu da shi. In ka rabu da shi, shine ake ce ma alwara'u, shine tsantsani. Wasu kuma suka ce wato riko da abin da yake mafi aminci da kuma mutum ya sa ran shi akan ayyukan ibada masu wahala, shi ake ce ma tsantseni. Wasu kuma suka ce wato mutum ya zanƙi nazari ya gani suturar da yake sawa da abincin da yake sawa yake ci. Yawwa, kakka yarda tunanin cin abinci ko tunanin sutura ya ɗauke ma hankali daga abin da Allah ya halicce ka saboda shi. To shine alwara. Da kuma barin abin da ke da laifi, da abin da ka san laifi ne to ka rabu da shi. Duk abin da ka san zai jawo ma laifi, ya jawo ma bakin jini wurin Allah, ka bar shi, to shine alwara. Allah ya samu dace. Malam ya ce anin Nu'mani ibn Bashir radiyallahu anhuma. An karbo hadisi daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yarda. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa wa ahwa Nu'manu bi usbu'aihi ila udhunayhi. Nu'man ya karkato da ‘yan yatsun shi guda biyu ya zuwa kunnuwan shi guda biyu, ya ce innal halala bayyinun wa alharama bayyinun, lalle halal ƙarare yake, bayyane yake, ga fili yake. Wa innal harama bayyinun, kuma lalle haram ma wal harama bayyinun, shi ma haram bayyane yake. Wa bainahuma, tsakaninsu, mushtabihatun, akwai al'amurra waɗanda suke masu rikitarwa. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba san su ba. Faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya kiyaye shubuhohi, abubuwan da suke masu rikitarwa, faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, lalle wannan mutumin ya kuɓuta ga addinin shi kuma ya kuɓuta ga mutuncin shi. Wa man waqa'a fi shubuhati, wanda ya fada cikin shubuhohi kuma, waqa'a fil haram, ya fada cikin haram. Karra'i, misalin shi kamar misalin makiyayi ne, yar'a, yana kiyo, haulal hima, gefen gandu na sarki, yushi ko an yaqa fihi, ya kusa ya fada cikin wannan gandun. Ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, lalle kowane sarki yana da gandu. Wa inna himallahi maharimuhu, lalle kuma ko ala wa inna himallahi maharimuhu, ku saurara, lalle gandun Allah shine ababen da Allah ya haramta. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza saluhat, idan ta gyaru, saluhal jasadu kulluhu, jiki ya gyaru dukkan shi. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan kuma wannan tsokar ta ɓace, jiki dukkan shi ya ɓace gaba ɗaya. Ala wa hiya al qalb, ku saurara, zuciya ce wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi wato hadisi ne wanda yake malamai sun yi jima'i akan girman sha'anin shi, cewa yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda ƙa'idodin musulunci suke da in sun je sai sun dawo kansu. In aka je sai an dawo akan ɗaya daga cikin waɗanda, to yana cikin su wannan hadisi. Muna ganewa ko? Wani ya ce wannan hadisi ma ɗaya daga cikin kashi uku ne na musulunci. Idan aka kasa addinin musulunci kashi uku, to wannan hadisi ya ɗauki kashi ɗaya. Domin addinin musulunci gaba ɗaya yana zuwa ne ya dawo akan halal da haram. In aka ja ka dawo sai an yi magana mi halal ko haram, ko ina ko ina halal da haram shiga take, ko cikin ibada ne. Sa'annan kuma akwai hadisi inna malamalu bin niyyat.
Sannan akwai hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum barin abin da bai dame shi ba. Shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wasu kuma suka ce a hadisi na wuri shine izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma fi aidin nasi yuhibbuka nas. Ka guji duniya sai Allah ya soka, ka guji abin da ke hannun mutane sai mutane su kaunace ka. To wannan hadisi hadisi ne mai girma daga cikin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzala ya ce innal halala bayyin, ma'ana Allah ta'ala ya riga ya bayyana halal, da shi da manzon shi sun riga sun bayyana halal. Ko dai Allah subhanahu wataala ya bayyana halal saboda ya yi sanarwa cewa wannan abin halal ne, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am. Allah ya ce an halatta muku mi dabbobin nema. Kaga Allah ya bayani wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Kuma Allah ya ce uhilla lakum saydul barri wa ta'amuhu saydul bahri. An halatta muku mai saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum lisayyara. An halatta muku saydul bahri, ma'ana farautar mi, farautar teku a lokacin da kuke aikin haji ko umara. Amma na waje wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Amma farautar dabbobin da suke waje ba cikin ruwa ba na haramta muku lokacin da kuke aikin haji ko umara. Wani wuri Allah ta'ala ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci ganimar da kuka samu halal mai daɗi. To kaga a nan wurin Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa ya halatta mana kaza, ya halatta mana kaza. To kaga alhalalu bayyin, halal bayyane yake. Ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya yi shiru gaba da shi bai faɗi hukuncin shi ba, bai haramta shi ba, to asalin shi wannan abin halal ne. Abinda kaga Allah ta'ala bai faɗi hukuncin shi ba, to halal ne. Ko kuma da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da cewa wannan abin halal ne, ko kuma Allah subhanahu wataala ya yi ma mutane bayanin ni'imar da ya musu da wannan abin cewa halal ne, to lalle wannan abin yana lazumta shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ta bayyana mu abubuwa da yawa cikin Alkur'ani cewa ya halatta mana su. Ma'ana dai halal bayyane yake, Allah ta'ala ya bayyana shi, ma'aikin shi da ya aiko shi ma ya bayyana wannan abu. Wa innal harama bayyin, shi ma haram Allah ta'ala ya bayyana shi. Muna ganewa ku a cikin littafi akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar fada Allah ta'ala hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Kaga duka Allah subhanahu wataala ya bayanin haramcin waɗannan abubuwa. Kuma kamar faɗin Allah subhanahu wataala da ya hana mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah ya ce ya ku waɗanda suka imani kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da mi da ƙarya da yaudara da cin amana. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa alhalalu bayyin, wannan bayani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi yana nuna mana cewa kama an sanar da mu mu yi amfani da duk abin da yake halal gare mu ta kowace hanya. To abin da yake halal ne mu amfana da shi hanyoyi na amfani daban-daban, in ci ne, in sawa ne, in sha ne, in tabawa ne, duka an halatta mana. Kamar yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu labari cewa wal haramu bayyin, to yana nuna cewa da abin da yake haram ne mu guje shi, ƙarami ne ko babban mu nisance shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Abin da ake nufi wato da wannan shine abubuwa waɗanda Ba a san halaccinsu ba kuma ba a san haramcinsu ba. Sai suka zamanto suna kai komo tsakanin halal da haram, tsakanin halacci da haramci. A wurin mafi yawan mutane su ne jahilai. Saboda haka jahilai ba san su ba, amma malamai sun san su da nassi. Don manzo Allah ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da mafi yawan mutane ya walakin aktharan nas la ya'lamun. Malamai cikin mutane yayan kwarori ne, ko ba haka ba? Yau ka zuwa cikin unguwa mutane sun kai 50,000 cikin unguwa, amma malaman ba su kai 1000 ba. Yau in sun kai 1000, alhamdulillah, shi kenan komi kowa ma zai zama malami. Mutum ya kai 50,000 yana tsugunna cikin wannan unguwa, amma malami bai kai 1000 ba. Misali a ce 49,000 ba malamai ba ne, amma 1,000, ai da al'umma sun gyaru, da an samu cin nasara fiye da yadda ake. To kaga kenan mafi yawan mutane, walakin na aktharan nasi la ya'lamuna, mafi yawan mutane ba su da ilimi, ɗan kaɗan ke da ilimi. To su ne malamai. Saboda haka duk abin da ba a samu wato a cikin shi akwai wani abu na halacci ba ko haramci ba, to malamai za su ba da ƙoƙari a wurin mai gano wannan abin, kuma su haɗa shi da abin da ya dace da shi. In haram ne su ce haram ne, in kuma halal ne su ce ko abin da ake ce ma istis sabul asli kenan, amfani da asali, asalin abu, ire-iren waɗannan abubuwan asalin su, ko kuma asali ma gaba ɗaya halal ne. Al-aslu fil ashiyai al-ibaha ko al-hillu, asali cikin abubuwa gaba ɗaya shine mi halacci ba haramci ba. To idan malami shi ma garin bincike ya zo dalilin halaccin wannan abin ya ɓoye gare shi, to abin da ya fi dacewa shine shi ma ya ƙaurace ma wannan abin, ya rabu da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittaqa shubuhati. To bai gane ba, inda bai gane ba kuma yana cikin shakku da rikita rikitan wannan abin, to sai ya rabu da shi. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Saboda haka kenan duk abin da ba a san hukuncin shi ba, halal ne ko haram ba, malamai suka ce, to sai malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce to shikenan haram ne kawai, ba za a guje mai, saboda mi shari'a ba ta yi magana ba. Waɗanda suka san shari'a ba su gano me ya hukuncin shi ba, to wajibi a kaurace ma wannan abu. Wasu kuma suka ce a hankali yana da tacewa a wurin, za a yi amfani da hankali. Waɗanda suka ce a yi amfani da hankali su ma sai suka kasu gida uku. Wasu suka ce wajibi ne, wasu suka ce mustahabbi ne, wasu suka ce mandubi ne. Abin wajibi ne in ya yi kama da haram wajibi a kaurace mashi, in ya kama da halal wajibi ne a kusance shi. Haka dai abubuwa duk malamai sun yi bayanin su. Shi yasa akwai abubuwa da suka faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke nuna haka, kamar yadda mun karanta nan wurin a cikin wato babubukan da suka gabata cikin babun rada'a. Mun karanta hadisin Uqba ibn al-Harith radiyallahu anhu, sahabin da wata baiwa baka ta ba da labari cewa bayan yayi aure ya tare yana cikin daki da matar shi, ta shiga cikin daki ta ce masu ko da ɗiyana ne dana ba ku nono, ya aka yi kuka yi aure? Shike ne ya zo ya tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallama, wata mace ta zo ta ce da ni da mata ta shayar da mu. Manzo Allah ya ce haka nan ne mana, tunda ta faɗi ya za a yi, shikenan babu aure tsakanin ku, rabu. Ya ce ya za na maka alhali an riga an faɗi cewa an shayar da kai, an gama kuma. Kaga ya san cewa duk macen da kuka sha nono tare da ita ‘yar uwar shi ce, ya riga ya sani. Amma mi ita wannan ɗin wanda ya aura ita ce ya rikice, shin haka ne ko ba haka ba? Kaga da an zo an ba shi labari cewa an ba shi nono kuma babu wata shaida, me ya kamata ya je wurin masana? Sai ya je wurin masanin masana wanda Allah ya aiko da addinin gaba ɗaya, ya je ya tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka ne mana. Kaga sai aka raba da wannan rikicin. Haka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana manzo Allah ya taho sai ya ga dabino. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ɗauki dabinon, kuma yana tsoron dabinon ya zamanto sadaka, ka ce cikin dabinon sadaka ne.
Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ba nan ina tsoron dabinan ne ya zamanto dabinan sadaka ba, da na ɗauka na ci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Allah ya hana ya cin sadaka, amma wannan yana shakku cikin wannan dabinan ne na sadaka ne ko kuwa ba na sadaka ba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi bai ci ba saboda tsoron kai ya zamanto na sadaka ne. Saraka duk lokacin da abu ya rikice ma, Allah ya haramta shi ko Allah bai haramta ba, sai da yawa sun zo sun yi bayanin cewa wannan abin halal ne. Kamar yadda hadisin Sa'ad da Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mafi girman mutane wurin laifi shine wanda ya yi tambaya ga wani abu wanda ba a san haramcin shi ba, yana tambaya sai aka ce haramun ne. Muna ganewa ko? Abin ba haram ba ne, amma sai ya shiga shakku, to kuma sai ya zo ya tambaya, yana tambaya sai aka ce wannan abin haram ne ai. Ya fi kowa laifi wurin Allah subhanahu wataala. Akwai hadisi kuma da manzo Allah ya ce ma sakata Allahu anhu fa huwa mimma afa anhu. Da abin da Allah ya shiru bai faɗi ba, to yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Kuma ga Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Manzo Allah yana halatta ma mutanen da Allah ya aiko wato abubuwa masu daɗi. Dan haka da abin da ya kasance da daɗa ne amma haramcin shi bai tabbata ba, wannan abin halal ne. Yawwa, ko da haramcin shi ya rikice mun, abin da ake ni da abu mai daɗi shine wanda Allah subhanahu wataala ya halatta shi bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yayi shiru game da hukuncin shi. Mummuna kuma shine abin da Allah ya hana, ko da rayukanmu suna sa wannan abin, ko da sun doke shi mai kyau ne, kamar giya. Domin giya wurin wani mai kyau ce, yana jin daɗin abin shi in yana sha, yana jin daɗi. Kuma giya tana cikin ɗaya daga cikin abubuwa masu daɗi a jahiliya, a gargajiya gabanin zuwa addinin musulunci. Amma Allah da ya zo sai ya haramta ta saboda me? Saboda tana gusar da hankali, saboda tana zubar da mutuncin mutum, tana sa mutum ya yi bawali har a ga al'aurar shi, tana sa mutum ya yi amai ko ya je ta surutai, ya iske tumaki ko raƙumma ko shanu ya ta masu magana, ko ya duka ce ina kwanan ku. Ka gani in ta sake shi kuma sai ta jin nauyi, ya ta jin kunya, ashe shi ne wannan mugun aikin. Saboda wasu abubuwa da waɗannan ɓannan kuɗi ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya halatta, babu alkhairi cikin ta ko kaɗan. Alherin ta ɗan kaɗan ne, kamar yadda Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. To da haka dai wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa abubuwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta mana, to dole ne mu kaurace musu, kuma dole ne mu nisance su. Halal wanda ya bayyana gare mu mai aiki da shi, haram wanda ya bayyana gare mu mu guje mashi. Wallahu ta'ala alam. Za mu zo insha Allah mu ƙara bayani kan wannan hadisi, amma saboda lokaci za mu tsaya daidai ne insha Allah. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Ka amince in Allah ya kai mu rana ya ce kai zo in shiga sabon karatu, ka tuna mana cewa ban ƙara bayani ba insha Allah. Mun san abubuwa yawa gare su, muna iya magana nan shikenan, na barta daga nan. Na'am malam. Sai da goma ake kira salama da saura minti 3. A zubo sabo. Su suka hidda ko mai hoton hidda ya ba su?
Mai hoton ya hidda ya ba su.
Babu laifi, sun ci halal.
Aha, kenan ba su mai da yaran
Madanni ne a ƙarshen shekara talakwal ta karatun boko suna tura ma uwayen yara cewa kowa ya kawo kuɗin da za a haɗa yara a yi masa hotuna. To shi kenan hoton 50-50 ake shi, amma in suka tara suka ba mai hoton, shi kuma sai ya maida masu da hoto 20 30 kai, sai ya ba su 20 20. Tunda shi ya ba da, ba su suka hidda ba. Da ke hoton ma dai ba wani abu ne mai kyau ba.
Haka ne tsare.
Tunda ya zo haka ɗin dai, kuɗin kenan ya halitta su fi su, babu wani abu. Ba sai sun maida ma uwayen ba, saboda mai hoton mai kayan ne ya ba su. Saboda ganin an tara mai kuɗi lokaci dai kuɗi da yawa, ya ji daɗi.
Masha Allah.
Kuma saboda baɗi Ka nemo wani a dai nemo shi ma dai har yau.
Haka ne.
Allah ya samu dace.
Amin. Ta biyu take tambaya, haihuwa take, ɗiyan kuma suna zowa a wabba da in maza ne ta haihuwa da sun zo suka samu 'yan watanni duk sai su lalace, ɗiyan ba su tashi ba su taya. Tana da kusan iya huɗu haka, amma 'yan matan in sun zo normal ba matsala. To shine sai suka yi shara da mijin da cewa ma to a daina haihuwa. To shine suke tambaya suka ce in suka daina haihuwa yayi koko dai ya za su yi?
Ta ce ɗiya take haihuwa maza ko?
Eh, haka.
Duk namijin da ta haihuwa 'yan watanni kawai ji jikin sai ya lalace. Galabai ta yi ta shan wahala, haka za a yi ta rayuwa. Amma mata lahiya lau. To sai suka yi shawara da miji cewa ko a tsaida haihuwa haka nan. Ba a tsaida. A ci gaba da haihuwa saboda ba a san matan za a samu ba ko maza.
Haka ne.
Abinda ba a sani ba, inda Allah ya gaya muku maza za ku yi ta haihuwa gashiyayyu. To dan kar ku yi ta wahala su ma su yi ta wahala sai a tsaya. Amma tunda ba a sani ba, me yiwuwa waɗanda za su zama yanzu duk masu lahiyar ne mata. Ko kuma jarabawa ce daga Allah, Allah ya maku yana son ya ga ƙarfin imanin. Za ku yi haƙuri akan haihuwar maza ɗin haka nan ko ba za ku yi haƙuri ba? Za ka bai kamata dai saboda ba a san me za a haihuwa ba, matan lahiyayyu za a haihuwa ko mazan marasa lahiya, gaibu ne. To bai kamata a tsaye da haihuwa ba. Na'am.
Masha. Wannan kuma yake tambaya ya ce cikin family ɗinsu in aka tayo aka tahi aka yo abin ga idi, sallar idi, aka dawo ta babbar sallah, to ana yanka tun daga baba har zuwa awa a ce ɗan auta. To wannan shekarar da suka tahi sai suka rarraba masallatai, wasu suka tahi inda aka yi 8 ko 8:30, a dai wasu sun riga su zuwa, da aka zo kawai sai aka yanke raguna. Su wanda suka tahi suka yi retar da suka zo sai suka tar da an yanke ragunan su, su dan uwan da suka yi sarmin zawai. To su ne suke tambaya wai ko wanda ba zo da wuri ba suka tar da an yanke ragunan su ko lai ta yi.
Dai. Mutane ne in sun saba suna yanka dabbobi da yawa duk shekara. Amma aka dawo daga sallah kowane mutum ana yanka rago da sunan cewa shi ne ya yanka. Ragon shi ne ko?
Eh, haka tun daga babban gida a ƙarshe.
Yawa, tun daga uba har zuwa Autan gida, raguna da yawa.
autan gida.
To wannan karan sai aka samu lokutan sallah sun sha bamban. Ko da su sai suka tai wani wuri inda aka makara a yi sallah, wasu kuma suka tai inda aka yi sallah da wuri. Su kuma waɗanda suka dawo da wuri kawai sai suka kama ragunan da suka yanke. To wai layya yaya? Waɗanda su ba su yanka ba a yanka da sunansu ba, layyarsu ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Layya ta yi saboda niyya ce. Kowa dama an sau da mi da sunan shi cewa naye ne. Kenan.
Gartala ya ce yana ganin wai lokacin tun da su wancan ai a ganin su ba su kare ke sallah har an yanke ragon su ba. Shine suke kallo.
Tunda an yi abin nan an kare sallah wani wuri ya shi ke.
Eh, na'am.
Babu wani abu.
Masha Allah.
Tunda an riga an kare sallah kuma lokacin sallah dama an san lokacin sallah daga hitowar rana ne ba. Ƙasashen Laraba ƙarfe 8 an kare sallah ko ina. 8 kowa ka gara dira ga raguna na ana taimaka. 8 ba 15 ka iske duk ana ta huɗu ba. Ko kuma 8 an kusa kare huɗu ba, an yi sallah huɗu ba ta zo ƙarshe. Kowa da irin yanayin shi, mu ne nan ake bari sai rana ta yi. Da haka dai yayi ko da ba su samu su masu layya suka yi ba, tunda limamu wani wuri ya riga ya yi sallah shi ke da ya halitta.
Masha Allah.
Kira sallah. Na'am.
Yau, wannan kuma har da yake kun sha ba da an sai da cewa tambaya wai ana iya ma mahaihin da suka rasu abin nan layya.
Ya halitta, ya halitta ɗaya ba mahaifan shi layya bayan rasuwarsu, ya halitta.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma yake tambaya ce ya zo ya tar da sallar gawa ya samu kabbara biyu kawai aka salamce, to ya za shi zai cika sauran koko zai salamce tare da liman?
Mutum ne ya zo ya iske sallar gawa, an yi abin nan kabbara biyu ko?
Eh, biyu ya samu kawai.
Biyu ya samu, to sai ya cika biyun kuma. Zai ranka su kamar yadda suka wuce mai.
Na'am.
In an sallame shi sai ya ciko bin ya addu'o'in da ake yi sannan ya sallame.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma shi bara addu'a ce ya ce ya aza abin nan burus yake so mina. To Dama ya samu ya ƙara karatu bai samu aiki ba, to sai gwamnati ta buɗe wata ya aza yake bara addu'a gare ku don saboda ya samu wannan abin gaɗin.
To wani yana barin addu'a kan samun burus da yake nema, a ma'ana tallafi na karatu, na kama mashi karatu. Bangaren gwamnati ya aza bai samu ba, yanzu karo na biyu ne yake so, ya aza kuma Allah ta'ala ya baya dacewa.
Amin.
Allah ya sa ya samu. Ire-iren shi duka Allah ya taimake su.
Amin.
Da mu ire-iren mu duka Allah ya taimaka mana.
Amin ya Allah. Amin.
Na'am.
Wanga ya ke tambaya ce wai sujuda ta shukur dole sai da Allah ko mutum yana yin ta babu alwala?
Na tambaya cewa sujada ta godiya dole sai da alwala mutum za yin ta koko ko ba alwala yana iya yin ta? In son samu ne a yi alwala. In son samu ne, in kai ta ba alwala ta yi. Allah ya samu dace. Amma dai an so saboda mi ta yi kama da sallah saboda akwai sujada.
Na'am.
To kaga sujada kuma ana yin ta da tsarki. In zan samu ne akwai ruwa kusa da kai, cikin gidanka ne kake ko wani abu, ka ji labari mai daɗi, to sai ka yi alwala. Kaga alwallan ma za ta taimaka ma cewa abin ya tabbata.
Gaskiya.
Domin alwala ta buƙaci ka je magiya ka kamo ruwa, ka zo ka yi alwala. Kaga duk labarin yana nan, tana yiwuwa yana bisa hanya ba daidai aka kawo mashi ba. Cikin alwala zuwa ce ma kuskure aka samu. Amma ka riga ka yi sujada kuma daga ba ka ce kuskure ne ya kenan. Allah ya samu dace.
Amin. Wanga har yanzu dai shi tambaya ce wai sujud ta tilawa dole ne ko ba dole ba?
Me?
Sujida ta tilawa.
Dole sai da me?
Mutum ya wai cewa a yi ta ɗin dole ne ko ba?
Sunna ce.
Aha.
Sujada ta tilawa ta karatun Alkur'ani sunna ce, ba dole ba ce. In ka yi za ka samu lada, in ka bar ta kuma ba ka da laifi. Kana karatu ka zo wurin sujada, to shikenan kana da damar ka karanta ka wuce, kana da damar ka karanta ka yi sujada.
Masha
In ka yi ka samu ladan wannan sujada, in kuma ka bari to ka bar wannan ladan, amma ba ka yi ma Allah laifi ba.
Allah.
Na'am.
Wannan kuma ta ce mace ce matashiya, Allah kadarta ta arma wani latizo, to sai dai bai biya mata buƙata yadda ya dace. To shine aka ce a nemi magani, ta ce har yanzu dai to take neman shawarar ko ya za ta yi.
Mace ce ta auri, a yarinya ce ta auri dattijo, to bai biya mata buƙata ta sha'awa saboda ko tsufa ko kuma saboda rashin lafiya. To an yi magana an ce nemi magani ko bai nemi magani ba, take neman shawara. Shawara tunda uwayenta na nan, sai ta yi shawara da uwayenta. Su suka daura, mu ba mu san yadda aka yi ba. Ko ba haka ba? Mu ba mu san daura aure ba, amma su waye sun sani. Su suka hada su, in ba ta da uwaye akwai waliyanta.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai su zamna da shi, su yi magana da shi. Allah ya samu dace.
Amin.
Malam, ta ce ta gayi gida kullum ce mata ake ta yi haƙuri.
To shikenan.
Ita ƙasar waje ne aka kai ta ba Kai ta ƙasar waje.
Kwarai. Zai
Sannan kuma ta ce ita tana bibiyar karatu, shi yasa take son ku ba ta shawara.
To, ta ba da shawara ga uwaye sun ce ta yi haƙuri.
Take
Mu ma ce mata za mu yi ta yi haƙuri. Saboda bai kamata a ɗauki wani mataki ba ga uwaye da rai.
Gaskiya ne.
Ba wani mataki da za mu gaya mata tunda uwayenta na nan.
Gaskiya ne.
Sun san amfanin aure kuma sun san rashin amfanin shi. To tunda suka ce ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Allah zai kawo maki mahita.
Allah.
Insha Allah. Mu ma dai yauwa ta malam ba ta wuce addu'a. Yi ba haushi.
Gaskiya ne.
Ai haƙuri, ke haƙuri, in Allah ya da sakamakon hakurin da kika yi wanda uwaye suka baki, Allah zai saka maki.
Allah.
Zai maki kyakkyawan sakamako insha Allah.
Allah saka rai.
Na'am.
Wannan kuma ya ce malam ya ga wata yarinya mai addini mai karatu da saura wanda har gidan an yarda za a armanta. Amma ya ce sai dai kashe wata rana ganta ta hito babu hijabi, sai ga kawai yanzu kai bai santa. To shine yanzu kuma gidan nasa an a tilasta na ya arme ta, shi kuma gaskiya tun da ya ganta ba hijabin ya ga
Mutum ne ya ga mace yana so, an yi magana ya karkata, an karkata cewa shi aka ba, wata rana kawai sai ya ganta ko gidansu ba hijabi. Sai ji kawai ta hita daga ran shi. To kuma gidansu an matsa lalle sai ya aure ta, ya za ka aure ta mana. Akwai wanda ba ya laifi. Ba wanda ba ya laifi.
Shi kamar da ya gani Kamar jikin dai la'alla.
To ya za yi? Laihi ne ai. Laihi ne. Laihi ne saboda kuskure kowa yana yin shi, tana yiwa kuskure ne, ka san ɗan adam. Ɗan adam gajiyayye ne. Ka yi samun shi kamulalle wata rana kuma ka same shi ya kauce. Ma kauce tunda bai taba gani ba sai so ɗaya. Ko?
A farma ɗinta la'alla ba ta
To ko farma ya gani.
Ga ta
Ya ga kira halittar ta ba ta mashi ba?
Eh, shi ne yake gani. Yau ne ya ganta farma ɗinta. A wancan bai ganta yadda ya kamata.
To, tunda ya riga ya ce ya ji ya gani, ya kamata ya yi haƙuri. Tunda ya ce aurenta za ya yi haƙuri ya aure ta.
Eh, shi ne.
Allah ya sa mu dace. In kuma akwai yadda za a iya shawo kan iyayen da Allah ya ƙyale shi saboda ga abin da ya gani, to shikenan. Abin bai kwanta mai rai ba, to kuma sun matsa aure sai a ya bincika ya ji dama haka take tana irin wannan shi abin nan din tsiraicin, banda ma halittar ta bata burge shi ba.
Shi ba tsiraici ba ne.
Halittar ce bata
Yawwa. Shi ne.
A shi ba ma ta tsiraici yake.
Yawwa, Eh.
A to ya aure ta. Tunda ba tsiraicin ne ya dame shi ba, ya aure ta. Tunda halittar ce bata mai ba ko.
Eh, shi ne matsalar.
Shi ne ya aure abu. Ni na zama magana tsiraici.
A kai shi faro ɗin ce.
Shi kenan.
Bai taɓa ganin ta ba sai ran.
Ya haƙuri. To ai kaga matsalar.
Eh.
Ka zo ka rabu mace a ce an baka ana shirin aure, duk baka taba ganin ta ba hijabi ba. Kai tunanin ka zama da hijabi kullum, a mace idan ka je wurin ta kana nema auren ta, hijaban ashewa take. Saboda ka zo neman ka ga tana da abin da zai kira ka ka aure ta ko ba ta da shi. Ba baka gani ba, sai bayan magana duk ta je wurin magabata shikenan. In ka kana ya shawo kan magabatan a wasa shikenan, ka shawo kansu. In kuma abin yayi karin ka sai ka yi haƙuri na.
To tambaya ta ƙarshe ce.
To malam.
Yawa, ya ce wai akwai wata kwanakin ga wata application da aka hiddo, ka sa kuɗi a turo maka wani film ka kalla, daga baya kuma a turo ma kuɗi. Ya ce to a ƙarshe dai an ci mai kuɗi, an zalunce shi. Ya ce na farko abin da yake tambaya, wannan aiki da ya haramta ko ya riba ce ya yi, kuma yanzu abin da ya yi misali mene sakamakon shi na wannan abin da ya yi?
Ba ya da kyau. Wannan amsa ta uku kenan.
Gaskiya ne.
Ga azumi mun yi ta.
Kwarai.
Bayan azumi ma mun yi ta. Nan sai ije dai yau kuma ga ta za a ƙara mai.
Gaskiya.
Ba ta da kyau na ce. Wannan application da ake turo ma mutum a ce a turo mai fina-finai ya tura kuɗi kaza, in ya yi kallo so kaza za a baya kaza.
Haka ne.
A gaba me ya haɗa ka da fina-finai? Kai ma kwaɗai mabuɗin wahala.
Shi ne.
Kawai sai a turo ma fim wanda kana iya jawo shi da kanka kalla, sai wani ya turo ma. Saboda kwaɗai ya ce in ka kalla sau 15 za a linka ma kuɗin da ka tura.
Haka ne fa.
Kai kuma sai kai ta kallo, kai ta kallo, kana lissafi, kana lissafi, yanzu kallo na bakwai kai. Saboda a linka ma haka kawai salin halin sai a linka ma kuɗi. To baya da kyau. Haramun ne, musulmi ya kamata su nisanci irin wannan mu'amala ne.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ya ce shi an cuce shi. Dama ƙarshe cuta ce.
Ƙwarai gaskiya.
Kai haka kawai ka tura kuɗi kawai a linka masu haka kawai, baka sai baka saida ba. Kai ma ka san ƙarshe cutar ka za a yi.
Gaskiya.
Ya kamata irin waɗannan abubuwa mu bar su jama'a. Mai haƙuri. Da yan jikanka 100 ka riƙe abinka. Yawwa. Ka je ka samu wani mai balangu ko mai kilishi ko mai tsire mai kyau, ka je duk kullum ya baka na 100 ko na jikka har kuɗin su kare, ya yi alheri.
Gaskiya.
Da ka je ka tura wannan kuɗin a can yi masu.
Gaskiya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam yana tambaya ce idan mace na cikin gida ko za ta iya zuwa masallaci sallah?
Idan wai mace tana cikin masallaci, tana gida, ta iya bin masallaci sallah? Bai kamata ba. Mata dama cewa kai su yi zaman su yi sallah gida shi kenan. Idan mace ta yi sallah gida, za ta samu ladan mutumin da ya sallah cikin jami'i. Domin shari'a ta ce ta yi zamanta. Amma in ta ce za ta masallaci ka hana. Amma dai wa buyutuhunna khairu. Gidajensu su suka yi alheri gare su da sai masallaci, amma kar ku hana su sai masallaci. To hake nan ba wata damuwa bace, mata ku bar damuwa, ku yi zaman ku gida ku yi sallah. Sannan an ce zaman ku gida ku yi sallah ya alheri. Ku bar damuwa da cewa maza na can masallaci, saboda ka kuma bin sallah za ku.
Kar ku bi wata sallah cikin masallaci, ku yi sallah ku kawai. Za ku samu ladar da Allah ta'ala ya ba maza. Na'am.
Na'am, sai tambaya ta biyu malam, wannan ya ce yana da yara 'yan makaranta suna da jarabawa. To akwai abokansu sai suka ce musu ai akwai addu'o'in da ake yi in za a shiga sal da kuma in za a hon table, in za a yi rubutu. To shine sai yaran suka ce suke tambaya, suka tambayi babansu ko wannan addu'o'in sun wajaba. Sai ce to su zo nan makaranta sai a gaya musu, in sun tabbata shi kenan ba matsala ba.
Yara ne suka yi saɓani tsakanin su wurin wato shiga wurin kalas wurin jarabawa. Da wasu suka ce musu in za a shiga kalas akwai addu'a da ake yi. Kuma an je musu tabul ma aka yi zanne akwai addu'a da ake yi. Sai suka gaya mu babansu cewa wai da gaske ne akwai wasu addu'o'i da ake wurin shiga kalas in za a jarabawa dan an zanna musu tabul. Baban ya ce a su zo makaranta su tambaya. Addu'a ko ina yin ta ake. Addu'a ta neman sa'a ba inda aka hana ka yin ta. In za ka shiga kalas ka yi addu'a ta neman sa'a. Haka in ka yi zanna ma ka yi addu'a ta neman sa'a. Ba hana ba. Amma ka ce wata addu'a ce ga ta nan an yi ta dan ita ta shiga aji ce. In ba aji ba inda ake yin ta, to wannan ba addini ba ne. Ko ina ana yin addu'a, da abin da ka sa gaba kana nema to ya halitta ka roki Allah subhanahu wataala ya baka sa'a shi. In ka yi zanna ma ka yi ta addu'a. Duk ya halitta. Duk addu'o'in da ka sani na ci gaba ne, na cin nasara ne da neman sa'a rayuwa, duk sai ka yi. Ba hana ba. Allah ya samu dace. Saboda ka yara dama haka ya kamata. Wannan karatu da za ka yi shi daban, addu'a kuma dogaro ne da Allah. Ka yi ƙoƙarinka, ka yi nazarinka, ka diba karatunka, to kuma sai ka dogara. Dama Allah ya ce fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. In ka yi niyya abu to ka dogara da Allah. Kenan addu'a dogaro ce da Allah. In za ka shiga ka yi addu'a wadda ka gani Allah ta'ala zai taimake ka saboda ita, ko da Hausa za ka shiga ka ce Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa jaraba nan ta zo da sauƙi. In ka yi zanna ma ka yi tai, ka yi tai, ba sai ka yi da larabci ba. Allah subhanahu wataala shi ya halicci Hausawa. In ma da Hausar tana gagarar ka saboda lakwal ta canyi ma baki ida Faransai, shi Faransa halitta Allah ne, shi ma alama ce daga cikin alamomin ikon Allah. Shi kenan. Domin wani ɗan lakwal ya addu'a da Faransai ta yi muhimmanci gare shi da Hausa, domin Hausa bai iya ba, bai san ya ne za a yi roƙon Allah ba. Amma da Faransai saboda ya riga ya zama bature, sai ka addu'a ka da Faransancinka kawai, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, duka dogaro ne da Allah. Allah ya samu dace.
Yawa, sai malam, ranar Dimanche waga mai zuwa akwai ba da jini nan likita babba ƙarfe 8.
A ranar Lahadi mai zuwa akwai ba da jini nan babban likita ƙarfe 8 na safe. Ana gayyatar duk wanda ya san lafiye ne shi yana da isasshen jini to ya je ba da gudunmuwar shi da taimakon shi ga marasa lafiya. Allah ya ba da iko.
Sai
Wanda ya san kuma ranke ranke ne ya haƙuri.
Cewa akwai wani ɗalibin ku da ke sauran karatu ne yake neman bak, yana bara addu'a ga al'umma gari kuma da sauran mutane.
To akwai wani ba Allah da yake bara addu'a kan wata buƙatar shi, Allah ta'ala ya biya mai ita. Da mu da shi gaba ɗaya duka Allah ya biya mana.
Wani amma da duk da ake ci a yi ma ɗalibi addu'a.
A wannan duba wani abu ne. Ɗalibi ya ba da bik ɗin shi a mai addu'a. Ka yi addu'a da kanka. Ba ta addu'a da za ma ga bik. Bik ba ta rubuta ma abin da. Ka yi addu'a kawai. Ka yi addu'a ga kanka, ka yi addu'a ga buƙatarka, Allah subhanahu wataala sai ya taimaka maka. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutum yake tambaya ko adashi aka bashi ta farko yana iya zuwa maka da ita, ya zo maka da ita.
Mutum ne aka bashi zuban adashe na farko yana ya taya maka da shi, me zai hana? Kuɗin adashe kuɗinka ne ai. Kuɗi ne na taimako. Kuɗi ne da muke haɗawa mu taimaki junanmu. Ko ba haka ba? Bashi ne wanda amma mi mun yarjejeniya zan iya biya a hankali. Haka babu wani abu. Kamar ma'aikaci ne ci yana iya cin bashi ya taimaka bashin da ba kuɗi da ruwa ke akwai cikin shi. Saboda mi kana da albashin da shekara 2 3 kana iya biyan wannan kuɗin. Ba shi kenan ba. Babu wani abu a ciki. Saboda haka kuɗin adashinka kana iya zuba suka taimaka da su. Saboda kuɗinka ne ba na wani ba ne. Akwai wanda zai ma magana ya ce kai ku riƙe shi kai taimaka. Kuɗinka ne.
Saboda mi ka mallake su yanzu, kuma abokanka waɗanda kuke adashen za ka maida masa abinsu a hankali yadda kuka yarjejeniya, babu wani abu ciki. Na'am.
Ya bara addu'a da juna biyu kuma
Kuma yana bara addu'a ga yawa, yayi bara addu'a ga matar shi da take da juna biyu, to kuma Allah ya sauke ta lahiya. Ina ga jiya ne yayi addu'a ko yau ne ma addu'a? Jiya ne ko? To ya nemi addu'a, kuma bayan Allah duk kun yi mashi addu'a. Da ni da ku duk mun kama mu yi mashi addu'a, kai ce ni kaɗai na yi, mu duka muka yi. Cewa ne yana baran addu'a wurin ku, mu gaba ɗayan mu. Saboda haka kowa ya yi, ba san tawa Allah ya karɓa ba. Muna fatan tamu ce gaba ɗaya Allah ya karɓa. Shi yasa ma ya same ta da sauƙi haihuwa. Domin mun yi ma matsalar rubdugu. Kowa ya buɗe baki ya ce Allah ya sauke ta lahiya, kaga shikenan. To Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da aka samu albarka. Ire-iren shi kuma ko ire-iren matar shi da suke cikin irin wannan yin, Allah ta'ala ya sauke su lafiya. Allah ya kawo masu sauƙin haihuwa, kuma Allah ya ba da ‘ya'ya maza da mata masu albarka. Shikenan. To shi ma nan yana bara addu'a ga ɗan uwan shi da aka kama, yana bara addu'a Allah ya sa a sako shi lafiya. Allah ya warware mana dukkanin matsalolinmu. Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya ruba mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wahala gaba ɗaya. Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka. Daidai da mu ya Allah, daidai da ƙarfinmu da tattalin arzikinmu ya Allah. Allah, ruwan da ka saukar da su ɗazu gare mu ya Allah, ka sa musu albarka ya Allah. Kuma Allah ka tausaya mana yayin da kake saukar da ruwa gare mu ya Allah. Domin ruwan ɗazu ruwa ne masu ƙarfi. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, muna roƙon tausayinka da jin kanka ya Allah. Muna roƙon sassautawa ka ya Allah. Duk lokacin da za a shayar da mu, a shayar da mu daidai mu ya Allah. Allah tausaya mana ya Allah. Allah, mu masu rauni ne ya Allah. Gidajen mu ba su da ƙarfi, hanyoyin ba su da kyawu ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka tausaya mana. Ka samu abin da ka shayar da mu shi na ruwan sama albarka. Ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka shayi mana hawayen mu, ka biya mana bukatun mu na alkhairi ya Allah. Ka ba mu aiki da kasuwanci mai albarka. Allah ka raba mu da zaman banza, ka raba mu da zaman kashe wando ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Akwai dan uwanmu malami ne mai da'awa mai karantarwa, yana takarar gwamna a garin abin nan jihar Zamfara, yana bara addu'a Allah ya sa. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Allah ka hidda mu daga mawuyacin halin da muke ciki ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.